Ya yi zance da Musa a wajen wannan dutsen na Ɗuri Sina, a cikin wannan munajatin, bayan Ubangiji ya saba hijabai na zulma, na dufai, bayan wato wani hijabi na duhu a bayan wato farsahi 600. Farsahi shine mil 3, kaga kama ka ce kilomita 5, to su 600. Ma'ana wannan bugiran da Allah ya zance da Annabi Musa, to a bayansa Ubangiji ya sanya wato hijabi na zulma har tsawon wannan wurin. Kamar dai mu yanzu kaga za a ce za a shugaban ƙasa yana nan, to za a ce an datsa can hanya, an datsa can, ba mai wucewa, ba mai kaza. To irin wannan tsaron ko mu a zahiri akwai. Ubangiji ya sanya wannan hijabin tsakanin wayannan tsawon farsahi 600, saboda zai zance da Annabi Musa, ta yadda shi hijabin zai zama kamar wato wata kariya wani, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala zancensa ba irin namu ba ne, ba lafazi ko sauti ko wani abu dai da kai zaka iya wato hayyalawa irin kamar yadda na mutum yake. To saboda ƙarfin lamari na Ubangiji tabaraka ta'ala da kuma girman abin da zai saukar din na tajalli, to sai da Ubangiji ya sa wannan hijabin. To kuma an ce hijabi, Allah tabaraka ta'ala shi ya san abin da yake nufi masu istilahi, ba kamar hijabi muka sa labule ko ƙofa ba, amma a lugga an ce hijabi da abin da zai tsare ka daga wani abu gabarin wani abu, to wannan abin hijabi ne. Da abin da ya sa wani abu ya buya gabarin wani, to wannan abin hijabi ne. To kaga mu mun san hijabin mu irin wannan limami ce ƙofa ko wani abu dai da zai tare, amma a haƙi na Ubangiji to shi ya san abin da yake nufi da wannan hijabin. Fatajalla bi nurihi, sai Ubangiji tajalli da haskensa, fatana hal shayaɗin, sai shaidanu suka kau da jiki, ma'ana tsawon wannan farsahi 600 daga gun da Annabi Musa yi ta kowace irin nahiya farsahi 600, to sai dai aka kori shaidanu, shine hijabin. Wal jinni, da aljanu, wal wuhushi, da dabbobi, su ma duk aka kore su. Wa tal hashara ta kai hatta kwari masu yawo, ƙwaro duk kowa iri ne, to shi ma sai da ya bar gurin na tsawon wannan farsahi 600. Ya zama na babu komai na wani abu da ya wanzu na halitta sai ƙudura Allah, sai kuma shi annan Musa da Allah zai gana da shi. Fasami a Musa kalaman lahi tabaraka wa ta'ala, sai Musa ya ji zancen Allah Tabaraka wa ta'ala bila harfin, ba harafi, wala sautin, ba sauti murya, wala kalimatin, ba kalma, kamar muka ce a ba ja da da sauransu. Ka gina kalma kaza ta kaza ta ba da zance, ka gina kaza kaza. To shi Ubangiji zancensa ya saba da haka. Wa hadhal kalamu, shi irin wannan zancen da Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Qala Musa, Annabi Musa da kansa ya ce innahu ashadda alaihi min al-ru'udi tatawara da alaihi,
shi ne mafi tsanani a gare shi daga wato tsawawaki da za su dinga bibiya. Tsawa ƙwaya ɗayan aka yi ta yanzu za ka ga ko bacci kake ka tashi. To ka ƙaddara tsawa ce wata ai wata, wata ta biyo ta, wata ta biyo ta, tsawon wannan lokacin da ake magana da kai, to ka ƙaddara tsawa ce bata tsaya ba ta fuskar tsoro da ƙarfin abin da kwarjinin abin. Duk girman kan aka yi tsawa, to girman fa ya tafi, sai dai bayan ka da hayyacinka.
Wa alazimin lazzatil jima'i,
kuma mafi daɗi daga daɗin nan na jima'i na tarawa. Ala fi ma'ana ka ƙaddara ƙarfi na tsawa yadda yake, ka ƙaddara lazza ta jima'i. Abinda suke misali da lazza ta jima'i, saboda masana sun ce a wannan lokacin, ba wai ina maganar lazza lokaci gaba ɗaya duration na yin jima'i ba, a'a, wannan 'yan sa'o'in na lazza su ne yan ko sakankuna za a ce kuma da suke da zai ƙunshi inzali a cikinsa da abin da yake kewaye da shi, wanda yan sakankuna ne. Saboda suka ce duk gaba, duk kafa ta jikin mutum, ta jijiyoyin mutum sai ta buɗe a wannan lokacin. Shi sa aka ce mutum ya wankan janaba, kamar yadda malamai suka ce ya wanke ko ina na jikinsa, saboda me? Duk kafar jikinsa ta buɗe saboda wannan inzali. To ice kamar yadda ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani ya ƙarfafa wannan magana, ice an ce da shi Musa Alkalim alaihi salamu, a wace hali ka kasance a lokacin da Ubangiji yake zance da shi? Sai Musa ya ce, amma a cikin kwarjini to ka suranta
faɗowar tsawa,
tsawawaki da za ta dinga faɗowa a kewaye da kai tana muta.
Yace kaga wannan ba za a sifanta tsoron ma'abucin wanda wannan tsawar ta
dudduro a gefensa a cikin wannan halin. Ice amma a cikin jin daɗi kuma to ba za a sifanta yadda daɗin yake ba. Wa qad qila lazzatul jima'i fi dhalika alhali laysat bi shay'in fi dhalika al-amr.
Domin an ce jin daɗi na jima'i, lazza ta jima'i ba komai bace a wannan
lokacin. Ice fallazzatu gayata, ice
shi jin daɗin shine ƙarshen gayar abin da za ka ji na lazza. To ka ƙaddara wani irin abu ne fi komai jin daɗi, ƙarshen ƙarshen jin daɗi, to shine kamar jin daɗin zancen Ubangiji kan fasanta wannan.
Ice wal haibatu gayata,
ice kuma idan gurin haiba ne, to ka duba me yafi komai kwarjini da zai iya girgiza ka saboda kwarjininsa, to ka kaddara zancen Ubangiji, ka safanta da wannan, ka kwatanta.
Ice kuma wa huwa yasma'u bi kulliyatihi,
kuma annabi Musan ice yana jin zancen da kulliyarsa ba da kunne ba. Bisa ɗabi'a kunne zance ana ji da kunne ko to, amma shi annabi Musa zancen sai yake jin sa gaba ɗaya, kamar yadda zo a hadisi, yana jin zancen da kowace sha'ara ƙwaya ɗaya yana ji ta ko ina, ba wai ta kunne ba. Kaga ya saba da irin zancen mu, tunda zancen ba da harshe za a yi da harafi ba, to jin ma ya saba ɗabi'i da kunne, domin shi kunne ai harafi zai jiyar da sauti da komai, to wannan duk ba haka ba ne. To kaga Ubangiji ya so ya jiyar da bawansa daidai ya so, shine da kulliyarsa. Yace kulli zati fisarat sama, an ce duk zatin annabi Musa gaba ɗayansa tun daga saman kansa har tafin kafarsa sai ya zamo kunnen ji kawai. Yace yana jin zancen min kulli jihatin laysa lahu jihatun, ina jin zancen ta kowace fuska, ba shi da wata jaha ko harafi ko wata lugga yare ko kuma wani sauti. Yace wannan shine zancen Allah, ji shehu.
Ila lahu, an ce da Musan, aina Musa? To Musan a lokacin aina yake? Kala sai ce lastu Musa, ai ni a lokacin ba ni ne Musa ba, wala arif Musa, ban ma san waye Musa ba.
Domin kamar da sufaye suka ce halitta ita kaunu tana tabbata da tabbatar zatin Ubangiji, domin shi tsaye da ita yake kula da ita yake renanta. Amma suka ce mamhuwatin bi ahadiyati zati, duk sanda zatin Ubangiji ya kaɗaita da guri, to sai dai fa ta shafi ba ita kuma ta tafi. Don haka sai hakika ta koma asalinta cewa Ubangiji zatinsa shine komai. To don haka sanda Ubangiji ya tajalli a wannan dutsen, to ba fa wani abu da zai ansa sunan wani abu ko yake ɗauki, a'a, zatin Allah ne kawai shi da kansa. Don haka shine yake ji, shine yake jiyarwar. Don haka shine mai jiyarwa wanda ake jin ma sai Ubangiji ya je ya riƙa masa, ya tsaya a mahallinsa sannan dai. In ba haka ba, shi a gininsa da bashariyarsa da kuma wato abin nan ɗinsa ba fa zai iya mubashara da zatin hasken zati da abin da yake zuwa na daga zancen Ubangiji da abubuwa na sifatu.
Sai ce wa haza inda dur, wannan ya ce fa a Duru Sina ne wanda aka yi ko watinu ya wa Duru Sini. Idza kanat hadhihi almunajatu maqaman rafi'an, shehu ya ce to in dai wannan gana da Allah ya yi da Musa muqami ne maɗaukaki, to fal munajatu allati sahibuha tajawazat samawati sab'i wal arshi wal kursi wa tajawaza maqamu da na fata da lafa kana qaba qausaini ila maqami adna, fa zalika al maqamu arfa'u min hadha al maqam.
Yace inda wannan munajati na Musa ɗaukaka ce, to ganawa kuma ta wanda ma'abocinta ya wuce sammai bakwai da al'arshi da kursiyu, ya wuce makamin da Allah yake cewa da na fata dalla fakana qaba qausain, ya wuce wannan, Allah ya ce ila maqami adna aw adna, ije muqamin adna. Yace to wannan muqamin shine mafi ɗaukaka daga wannan na Musa da Allah ya gana da shi inda jabali, domin caye falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa hara Musa. Shi kuma wannan caye kuma da na fata da lafa kana qaba qausain aw adna. Da haka wannan zai yiwu ka suranta wani abu, domin ga dutsen, ga jihar, ga nahiyar, zaka iya suranta wani abu inda Allah ma ba da misali. Amma can ci aka yi da na fata da lafa kana qaba qausain aw adna, ba wani harafi ko wata luga ko wani yare da zai fassara kaifiyar ƙwaƙwalwa ta ɗauya hakan yake, sai dai shi da shi kawai. Yawwa yawwa. Falalika al-maqam, wannan muqami na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya munajati da Ubangiji a nan, to shine mafi ɗaukaka kuma mafi daga wancan na Annabi Musa. Na'am, rusulan.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله
Azizan hakima. Allah tabaraka ta'ala ya ce rusulan, wa'annan manzannin da aka ce wasu mun ba da kisas, wasu mun bar ba. Ice to manzanni ne fa arsalna rusulan da muka aiko su, wa'annan manzannin mubashirina, masu yin bishara bisawabi min man amana, si bishara man amana, wanda ya imani su ma bishara da lada, wa mundirina, su kuma yi gargaɗi da ƙuba man kafara, ga wanda ya kafirci. Wa arsalnahum, haka na Allah ce mun fa aiko su ne liyan la yakuna linasi allahi hujjatin, dan fakar mutane zama suna da wata makama a bisa Ubangiji da za a faɗa, ma'ana hujja, wata makaman zance ba'da rusuli, bayan manzanni sun zo da Allah tabaraka ta'ala ya aiko su. Dan haka Shehu ce Allah ya aiko su ne qada'an lil ma'azirati, dan a yanke hanzari. Samahu Allahu hujjatan takarruma, Allah ya ambace ta da hujja dan dai girmamawa ga saƙon da abun da kuma girman abun da saƙon ya kunsa. Ka tsare mutum ka san bai da hujjan, ka ce to kana da wata hujja, ya da ce makama kawai, kamu wani kama kama da zai kare kansa ko ya fita, shi ma ya san kuma ba shi da hujjan. To amma shi mutum baya rasa motsi, kamar yadda wata ayar ta zo ta ce rabbana wallahi ma ja'ana min nadir. To kaga ai ba hujja bace wannan, a'a kawai wata makama ce. To amma dan Allah ya girmama, nuna girman abin, sai ce dan kada mutum ya zamo yana da hujja.
Walaysa li abdin an yajida hujjatan yahtaju biha ala Allah,
amma mutum ai bai zai samu wata hujja da zai kafa da ita akan Ubangiji. Shi halicce ka, yi maka kaza, yi maka kaza, ya sauko da kai a doron duniya, yi maka abinci, duk abin da kake buƙata dan kai sa'ayin shi ya maka. To kwan ya aiko manzanni, ka ce haka na da ta hujja ta karyata bayan, to ka karyata wannan limomin na farko ma. To amma sai Allah dai ya girmama dan adam da saƙon da kuma ya aiko masa da shi, ya nuna abu ne mai girma da ya karrama shi gaban sauran hayawanata da dabbobi da wasu halittu, sai kira shi da hujja.
Walakin sai dai lamma qada uzrahum, lokacin da Ubangiji yanke uzurin su, haisa annahum law lam ya'tihim ar-rusul, da ba dan manzanni, domin su mutane da a ce manzannin ba zo ba, da laqalu laula arsalta ila rasulan ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin.
Da sun faɗi wannan, kuma sun faɗa ɗin gashi. To amma Allah yanke musu hanzari da aiko manzannin ya aiko.
Ba sallahu hazihi rusul, Allah ya aiko wannan manzanni da qadi zalikal uzur,
dan ya yanke wannan uzuri duk da baya da tushe, to bara a aiko manzannin dan dai a yanke shi mara tushen.
Wa huwa allazi sammahu, shi sa ya ambace shi lillahi yakuna linnas alallahi hujjatan, dan kada jama'a su samu hujja da za su kafa ta cewa Allah ya yi su ga wani uzuri na cewa me yasa ba ku imani ba, a gashi gashi,
ko baka aiko mana manzanni, da an aiko ai da mun wannan. To sai Allah ya aiko dan yanke hujja. Dan me da Allah ya so sai ya shiri kowa, ya kimsa masa an kai daidai kawai ka je ya ce ga ai kaza da kai daidai. Sai Allah ya aiko manzannin kowa ya gani free falo. Amma sai Don Allah ya ce da ya so lahadan nasa la'ataina walau shina la'ataina kullu nafsin hudaha. To amma sai ai ko manzannin sai yi daidai din, kuma Allah ya masa sakamako ba daidai ba, je Allah ya kama shi. A'a, dan cikar adalci na Ubangiji kuma girmama dan adam sai ya aiko maka. Wa kana Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbata azizan, buwayayye ne fi mulki, cikin mulkinsa, hakiman, gwani ne fi sun'ihi, a cikin irin aikin da yake. Allah tabaraka wa ta'ala, in ji shi, ya ce ya halicci dan adam, ya sanya shi a bisa wannan surar da ka gani. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Adama a bisa surarsa, kamar da ya zo a hadisin Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya halicci Adama a bisa surarsa, tsawonsa ya ce 60 zira'an. Ma'ana surar ƙahadiya da iko da hikimarsa, ba wai yadda Allah yake ba, a'a, duk wata hikima Allah ya da iko da abin nan Allah ya tattara a surar da ya halicci ɗan adam. Saboda me? Ya nufin ya riƙe shi halifa saɓanin sauran halitta. Shi sa ya ce sawwarakum fa ahsana suwarakum. To saboda haka ma'ana Allah ya halicci Adam a bisa surarsa a zahiri da kuma sirrinsa da ya kimsa a cikinsa a baɗini. Yace ya sanya tsawonsa zira'i 60. Yayin da ya halicce shi, sai Ubangiji ya ce da shi, ka tafi kai sallama a bisa wa'yancan jama'ar, yana nufin mala'iku da suke zaune, ka ji kuma abin da za su amsa maka, domin abin da za su amsa maka da shi shine gaisuwarka, shine gaisuwar zuriyarka. Faƙala, sai Adam ya je ce da su, assalamu alaikum. Sai suka amsa suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai suka mayar masa wa rahmatullahi. Da haka duk wanda zai shiga aljanna, zai shiga aljanna a bisa sura Adam. Ice bai gushe ba, halitta ba ta gushe ba, halittar wannan Adam tana gushewa, bai gushe ba, tana tawaya bayan wannan haƙi zuwa yanzu. Sahihul Buhari. Ma'ana mai wasan da aka halicci halittar, kaga ai mun yanzu ka ce mutum zira'i 60, alan kaga mai zira'i 60 ai kaga. To amma dai a wannan sura, saboda waccan girmamawar da kuma Allah ya halicci dan adam dan ya ɗau wannan hilafar kuma yi shi, sai kyauta babba ne wannan, ƙarami wannan, mutanen kaza masu zubi kaza, amma duk bani adama dai zubin nasu kenan. To saboda haka sai ce mai yazahu gabarin sauran abubuwa, domin shi yana da hankali, wala hu basara, yana da gani na fidan mai zarcewa, ma'ana wanda zai iya hangen abu, ya auna abu, ya zartar da abu yanke, shine na fidan. Laysa basaruhu ka basarul hayawanati, ganin sa ba kamar ganin dabbobi ba ne. Anta tubsiru, kana gani, wal hayawanatu wal hayawanu yubsiru, shi ma dabba yana gani, walakin anta tubsiru wa tumayyizu ma tubsiru,
amma kai kana gani kuma kana mayyaze me kake gani din.
Haza insani, ce ga mutum nan, wannan kuma ga dutse nan, wannan abu ina tsoronsa. Haza shay'u yuhibbu, wannan abin da nake so ne, wannan abun na san shi. Haza shay'u la arifu, wannan abun ban san shi ba. Haza abyabu, haza aswad, wannan fari ne, wannan baki ne.
Wala husamu, haka yana da ji irin wannan mai tamyizi.
Yana jin haza lugatu lugatin a Arfa, wannan lugga ce da na santa, wa lugatin la arifa, wannan lugga ce da ban santa ba. Haza kalamun ya tawajjahu ilayya, wannan zancen da ni ake. Haza kalamun tuhibbu, wannan zancen ne kana so, wannan zancen baka son sa, kama a zage ka ko a yabe ka, duk zaka mayyaze wannan. Sabanin dabba da tana jin amma ba ta da wannan tamfizin, tana ganin amma ba ta da wancan tamfizin a ciki. Fala ma kana al-insanu bi hadhihi surati, to tunda dan adam to kalami hataji lil jawabi, yawa kalamun zance ne ya hataji lil jawabi, wani zancen ka san tambayar ka ake ansa ake so ka bayar, da la ya taji lil jawabi, wani zancen kuma ka san a ba ansa yake nema ba. Sannan kuma Allah ya baka zuciya, kalbin yumayyizu kulla shay'in, da zai mayyaze komai, da hankali kuma yudrika kulla shay'in, da zai riski komai. Falamma kana al-insanu bi hadhihi surati, Tunda ɗan adam ya zama yana da wannan sura, kana min haqqihi an ya'rifa Allah tabaraka wa ta'ala, to a haƙƙinsa ne zai san zatin Allah, zai san sifofin Allah da sunayensa da wani, ba wai haƙiƙa za a'a, ya san Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar ilimi. Sabanin sauran dabbobi ba su da ilimi. Suna da ƙwaƙwalwa gashi a gina akansa, amma ba mai in ɗaukar ilimi ba. Sabanin ɗan adam, ita waccan dabba ta san abincinta, ta san abin da ba abincinta ba, shikenan iya wannan. Ta san ƴaƴanta da ta haifa, ta san abin da zai cutar da ita daga nesa ta gudu, ko ta san motsin wani abu da ba ta so ta yi wannan, ko wani yanayi ta ja a jikinta, shikenan. Amma ba gaba da wannan. Abin da ya wuce wannan to sai dai ɗan adam. Don haka wanda yake da wannan ya yi zama ya san Allah ba da wasuɗa ba, wasuɗan manzanni ba. Da annal insana ya'lamu bi aqlihi, domin ɗan adam ya sani da hankalinsa, anna kulli sana'atin labudda laha min sana, duk abin da ka gani an yi to akwai wanda yi shi. Sabanin dabba ka gabata da wannan. As-sana'atu la taqumu illa bi sani'in, ai aiki baya yiwa sai da wanda yi aikin. Idan ra'a bina, in ya ga gini, ya lama anna hunaka baniyan, ya san cewa lalle akwai wanda ya gini. Hatta al-himaru allazi la aqla indahu idza atathu darbatin farra min jihati darbati. Hatta jaki da bai da hankali misali, idan duka ya zo masa zai gudu daga jihar da gwanin dukan ya zo, ma'ana ya san cewa akwai wanda ya dake shi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da ya sanar da mu kansa, abin da farko ya fara faɗa a cikin suratul Nahl shine khalaqa samawati wal arda, ya halicci sama da ƙasa. Khalaqal insana min nutfatin, ya halicci dan adam daga nutfa. To man nazar fi sama'i, wanda duk ya daga kansa ya kalli sama, wal ardi ko izuwa ƙasa, wa nazar fil insani, ya dubi dan adam, ya alama anna hazihi san'ati, ya alama anna hazihi san'ata la budda laha min sani'in. Wannan halittar sama da ƙasa da ɗan adam, ya san lalle akwai wanda ya ta. Farjil basara hal tara min fudur kuma jil basara karratayn yanqalibu ilayka basar khas. Ai ka san lalle akwai wani gwani wanda yi wannan aikin. Wa fi anfusikum kuma afala tusiruna, Allah ya ce ku duba akan dan ya nuna ma akwai fa wani fa da yayi ka. Wa fi sama'i rizqukum wa ma duk gashi nan.
To shikenan sai ci idan tunda haka ne, kana aqluna yusiluna ila ma'rifati anna hunaka ilaha,
hankalin mu kada ya isa yi riskar da mu cewa akwai wanda ya halicci wani, ko da manzo bai zo ba, lalle akwai wanda yi. Ai ba haka muke da kafin sannan ba.
Walakin ma'rifatu zalika ilahu bi sifatihi wa asma'i wa af'alihi wa ma'rifatu amrihi wa nahyihi wa azabihi wa na'imihi wa ridahu min ghadabihi, hadha law lam yati al-anbiya'u la yahtadi ilayhi ahad. Sai ce to amma sanin wa'annan cewa wanda yi wannan
Ubangiji, shi wannan ubangijin a san shi da sifofinsa
da sunayensa da ayyukansa, a san umarninsa da haninsa da azabarsa da ni'imarsa da yaddarsa da fushinsa. To Shehu ya ce sanin wannan da ba dan annabawa sun zo ba, ba wanda zai shiri zuwa ga wannan.
Eh, ka san akwai me shi. Shi sa Zaid bin Amr bin Nufail yake cewa Allah, mutanen Makan nan ba, ni na san dutse baya amfani, ka sassaka abu ba zai ba. Kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riski za annabi, amma lokacin ya tsufa, amma ba aiko annabi ba. Sai ya ce ya Ubangiji, na san mutanen nan ba akan komai suke ba. Da shi da Warakatu ɗan nan faloto, shi Warakatu ya duddubi littattafan Yahuda da Nasara, ilimin Nasara ya karanta komai, koma gida baya bauta gunki. Da shi Zaid bin Amr Nufail su huɗu ne, na manta sunan biyu. To shi da ya yawo ta sai ya dawo ya zauna, shi bai shiga kowane addini ba, sai ya zauna a jingina Ka'aba, in ya gana ta sujjada a gunki sai ya ce Allah, da na san wata jiha da kaso bau ake kake so a bauta ma ka yadda da ita, wallahi la fa'altu, Allah da na yi. An ce sai sujjada, annabin bai zo ba. To amma ya san waɗannan abubuwan ba su suka halicce mu ba da za mu sassaƙa su mu bauta musu. Shine annabi ya ce, aka tambaye shi ce za a tashi shi al'umma ce guda, ma'ana kan imani bai ya yadda akwai Allah da ya shi, amma bai sanya zai bauta masa ba. Haka Zaid bin Amr bin Nufail.
Kaga ashe hankalinka zai iya ce a lalle wannan abu ba zai abin nan ba. Shi yasa Annabi Ibrahim da je zai sare gumaka, da ya ce afa ala takuluna, hankalinsu yake so ya gwada. Da suka zo suka cewa ya sara man gumaka, su ce afa ta abuduna ma za ku dinga bauta abin da baya ji, baya gani, baya kaza, baya kaza. Kaga ya nuna musu a hankalin kowa zai iya idrakin wannan. Amma to wa za a bauta? To nan sai da da'awa. To kuma abin da ya kani kenan ni Ibrahim. Wa hajjahu qala atahajjuni fillahi wa qad habdani wala akhafu ma ashraktum. Sai fara nuna musu to lalle akwai ba fa wayannan ba, kuma ina za a. To kaga akalin su yayi man nuna musu eh haka ne ko dan sun koma gurin suka ce fa kun san fa wayannan laqad alimtu ma haula yantiquna. Ai gaskiya ne, Annabi Ibrahim fa gaskiya ne, ba sa magana. To ya za mu tambaye su? To kaga ya ja hankalin su zuwa ga hanyar da to ya kamata mu nemi fa mafita. Amma tunda shi ta shari'a ya rabu ce, sai ce sun manuki su ala ru'is, sai suka dawo kuma suka kan kafircin nasu. Amma wannan kira dole sai annaba za su shaida da kai Ubangiji ka bauta ma, ga yadda za ka yi, ga yadda aka yi ka shiga aljanna, ka kauce wuta, ka samu yardarsa daga azabarsa da sauransu. Yace wa in kana yawa, saboda haka ba wanda zai iya shiryuwa zuwa ga wannan da ba dan annaba ba, ba tare da annabi ba. Fali hadha law la yabti li anbiya wa rusul ma yumkinu an na'budu Allah tabaraka wa ta'ala. Ba dan annabawa ba zai yi mu san yadda za mu bauta Allah ba. Ko da ya yi shehu mu san cewa akwai Allah. Dan haka sai aiko manzanni dan ya yanke ga hujjar duk mai kafa hujja ta jahilci da jahilci da cewa shi bai sani ba. To yanzu iza mutum ya fada a cikin kafirci ko bata, wa kafa bainan la'idin ya tsaya tsakanin Allah tabaraka wa ta'ala, in yi da awa bai sani ba, sai Ubangiji ya ce ai na aiko manzanni, kuma bayan manzanni malamai kuma sun wanzu, su kuma malamai warasatul anbiya. Idan haka da wannan sai ya yanke irin uzurin su. Alam yatukum rusulun min yaqussuna alaikum ko wa yanzurunakum liqa'a yawmin hadha. Sai Allah da ba an ce ai na aiko, dan wanda ya da'awa ta jahilci sai Allah ya kafa masa wannan. Alhamdulillah, Allah saka shi da alheri. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, abin da mu kuskure Allah ya mana afuwa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.